أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi, 15 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1439. Kuma muna ɗaya ne ko? Na'am, 1 ga watan April ya 2018. Da yadda Allah za mu shiga cikin tafsirin Suratul Furqan, a inda za mu tashi kan aya ta nawa? Na'am, ta 70? An karanta ta. Wace ce ta 70 ne? Wace ce? A kan yudha'af za a koma to ta 69 nan za a koma, yudha'af lahu al'adab. Da fata mu da za mu faɗi dan da za mu saurara, Allah ya sa su amfani mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Bayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani cewa bayan Allah na ƙwarai ba su yin shirka, la yad'una ma'a Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, ba su kisan kai, wa la yaznun, ba su zina, wa man yaf'al dhalika yalqa athama, duk wanda ya aikata wannan zai haɗu da mummunan uquba. To ya uquba take? Shine ya ce yudha'af lahu al'azabu. Yudha'af, qirar Imam Nafi' da ainihin Ibn Amir da Hamza da Kisa'i, yudha'af akwai aliful madda. Ibn Kathir yudha'af, yudha'af babu madda, sana ainun na da menene, tana da shadda kanta. Wannan shi kira Ibn Kathir, amma duk ma'ana ɗaya ne. Ma'ana yudha'af lahu al'azab yawm al-qiyama, za a lillinka masa azaba ranar kiyama, azaba akan azaba. Allah kare mu da kariyarsa. Wa yakhlud fihi muhana, zai dawwama a cikin wuta a wulakance. Kira Imam Abu Amru wa yukhlad fihi muhana, wa yukhlad, za a dawwamar da shi, fihi muhana, a cikin wuta yana wulakance. Allah kare mu da kariyarsa. Wuta ko ba wulakanta ka baka je ka ci ya ka ci wuya, a can je ka ci wuta ma ka ci wuya. To ba wuta ka dai ba ce, a wuta kuma sai a wulakanta ka, tozarta ka, da yake kawo Allah girman kai. Ko mun ce da yace yayi wa Allah girman kai ba kai ba, ko ba ka nan bane ba. Allah ya sauke. To da yake Allah sarkin rahama ne, kullu ne magana azaba kuma sai ya kawo magana rahama, domin a zamanto tsakanin arragaba war rahaba, tsakanin kwaɗayin rahamar Allah da kuma tsoron menene azabarsa. Sai ya ce illa man taba, sai dai wanda ya tuba, wa amana, ya yi imani, wa amil amalan saliha, ya aikata aiki mai nagarta nagari, fa'ulaika, waɗannan, yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana, Allah zai musanya munana ayyukansu da kyawawa. Wa kana Allahu ghafurar rahima, Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Allah ke mana gafara. Illa man taba, sai dai wanda ya tuba, wa.
Wa amana, ya imani, wa amil amalan salihan, ya aka ayyuka na ƙwarai. Sharuɗa guda nawa? Guda uku. An gane? Kowane sharaɗi kuma na da 'ya'ya ƙarƙashin shi. Ba abu kuna ABCD ko ba yi ne? Musamman jarabawa sai ga question da akwai A akwai B ko me yaya kenan. Wannan tambayar ɗalibai sun san ta ko? Na'am, an bisa me yaya wahala wa take yi ai. Da ya ce illa man taba, tuba tana da shadda kuma da su guda na guda huɗu. To ni dai na san guda uku. Annadamu wa niyyatu Allah yahuda fi ma baqi alaihi wa an yatruka ma'siyata in kana mutalabbisan. Ka wata hudun ka mai wuce. Na'am, faɗi mai malam me ce a dawo roƙo. To wannan ya faɗi da Hausa, wannan ya faɗi da Larabci. Mutum ya nadama kan abin da yi, ran shi ya ɓaci cewa me yasa ya saba Allah ko. Na biyu, ya niyya ba zai ƙara laifin ba in dai da sauran rayuwarsa. Na uku, ya bar laifin a wannan lokacin. Wannan shine kowa ya sani. To su waɗannan da ke akwai karatu da yawa kuma sai su samu wannan huɗu nan. An gane cewa me da haƙoƙi ga masu haƙoƙi kuma haka yake. Inna Allah ya amurkum ila ma'ana idan ka ci kuɗin Najeriya, kuna jin karatun? To bayan kayi annadamu, kayi anniyatu, kayi wa an yatruka, to ba su kayi mana kuɗin muwa. Yawa, wannan shine ka'ida. Aka Allah ya faɗi, aka manzo Allah faɗi. Don kuɗin da na Allah ne, to shi tausayi ke gare shi, da ka ce yabe zai yabe, amma kullum da mutane ne. Shi ma Allah ka'idarsa, inna Allah la yuzlimu mithqala zarra. Allah bai zalunci, tunda ba nashi ba ne ba, bai kyauta da wani ba nashi ba. So idan ka ci kuɗin wani, ba su na Najeriya kaɗai ba, to Allah bai yaye ma sai ka maida mai kuɗin shi, kuma ci ce ya yafe kuɗin. An fashe na karatu? Wani ce to yanzu ka amma ruwan aiki, kai kuma ruwan aiki ai ba wanda barwa wace ka kwasa. To kuma mai da wannan da wahala ne? Ya ke mai da mana isa in za a mai da misali, ya ke mai da ku ne malaman boko.
In za a maida.
Eh, kuɗin gwamnati ya ke ala wuce kalmar da boko ne ai. Ba sub treasury za ka je ka biya ba? Can za je ai sub treasury za ka je. Sai ga ku su kuma an hana su tambaye ka kuɗin me, an hana su. Sai wata wannan kuɗin da na gwamnati na mai da gwamnati, shi kenan sai a mai da baka receipt. Da Allah bayan sirri ne yau da ka je lahira kuma a ce to ya ka nan za ka ce ya ka an samu matsala. To kaji taba kenan. Wa amana, kuma mun san imani shi kuma yadda yake, mun san ransa sa guda shida ko kuma kana ba ne ba. To sa'annan wa amila menene? Amalan saliha, ya aikata kuma aika masu nagarta. Aiki mai nagarta na da sharuɗa guda nawa? Guda uku ko? Da waye da waye ma? Na'am, ikhlas, ayi dan Allah. Na biyu, mutaba, ayi koyi manzon Allah. Na uku, kun shiru kuma? A al-iman, al-iman wace al-iman? Malam Ibrahim ya ce al-iman. Ta ana ji kana faɗi kuma kana shakka, ka faɗi ko faɗi wa shikenan. Kuma haka nan ne, ko da mutum ya yi dan Allah, ko da ya yi koyar manzon Allah, amma bai imani ba, an karɓa? Ba karɓa ba. Imani shi sharadin na uku. To man taba wa amana wa amila amalan saliha, wanda ya samu waɗannan, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana. Waɗannan Allah zai musanya munana ayyukan zai kyawawa. To nan wannan malamai sai tufaki waɗancan laifukan, wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar ko wala yazunun. Aka karatu yake ai tsallake ko? Eh, to ai zaka ji dalilin tsallaken.
Wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhara wa la yazunun. Wannan guda biyu malamai sun tifaki cewa illa man taba wa amana wa amila amalan saliha ta hau kansu. An gane karatu? Ko da shirka kai, ko da zina kai, in ka tuba kai imani kai aiki da ƙwarai, Allah ya yafe. To inda aka kai ruwa rana, wala yaqtuluna nafsan allati harama Allah illa bil haqqi, wanda shi yayi kisan kai, shin shi ma in ya tuba za a yaye ko za a yaye ba? To nan malamai fa aka gunguje karatu, wasu suka ce sam ba za a yaye ba, in dai ya kashe mumini da gangan ba yafewa. Aka ce a me dalilin ku? Suka ce dalilin mu ayat suratul nisa'i, wa man yaqtul mu'minan fajaza'uhu khalidan fiha wa la'anahu wa adda lahu.
غضب الله عليه
Allah ce duk wanda ya kashe mumini da ganga, sakai ya sai ta cutar jahannama. Ce man ɗaya khalidan zai dawo cikin wutar, wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya hushi da shi, wa la'anahu, Allah ya tsine mai, wa adda lahu, ya tambaye azaba mai girma guda biyar. Suka ce duk Qur'ani binciko inda aka yi ruwan bala'i kamar wannan aya a gano, binciko zunubin da aka yi ruwan bala'in azaba kamar wannan zunubin mu gani. Ta ce babu. Saboda haka wanda ya kashe mumini da gangan kawai shikenan, ko ya tuba dai sai ya samu wadancan guda biyar. Jamhur suka ce a'a, gaskiya karatun bai ba. Suka ce a in kuna jin wancan aya ce, to ai wannan ma aya ce ai. Sai wadansu suka ce ai wannan makiya ce, wancan madaniya ce, wannan makiya ce, wancan madaniya ce. Suka ce mu ce an shafe wannan ba, amma dai ka san ayan Madina ne tana hukunci akan ayan Makka. Sai jamhur suka ce a ba ku gane karatun ba ne ba. To ya kuma sai ku je ne sa'in da kuka samu wancan nan, za ku samu wuri guda biyu, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika. Allah bai gafarta a hada shi da wani, amma duk wanda ba wannan ba yana gafartawa da yaso. To kisan kai na cikin duk wanda ba wannan ba kuma ciki. Ya ku gani jama'a, karatun da ba ya gani. Suka ce bayan nan ma suka ce ku yi sauri mana ku je suratul Zumar, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu. Mai karkar ne kenan gaba da inna Allah yaghfiru jalayi na wannan ya ce kace ya bayina wanda suka zalunci kawunan su, kada ku ɗebe tsammani daga ramar Allah, Allah na gafarta zunubi jami'a. Me jami'a ne? Gaba ɗaya dukkan zunubi. An gane wannan karatu? Saboda haka su ce bayan nan kuma ai ga hadisi ne ya tabbata sai Muslim, mutum ne ya kashe mutane 99 ko ya zai samu irin wanda ba su koshi da karatu ɗin nan ba, amma suna kiran kansu malamai. Ga ta malam na kisan kai mutum 99, akwai tuba? Ce ina halida fiya ko ga duban Allah alaihi. To sun da haka ne ai malam sai a karasa lissafin ya kai daidai. Sai ya hada da malamin ya buge, aka kai 100 daidai. A to sun ba sauƙi, a gara ya yi nisa. Ya je samu malami wanda shi ya karatun ya fahimta, ce to na fa ɓaro ta, na kashe 99 ordinary mutane, amma na ɗarin ma malami ne. Shi kuma malami ya wuce kisan shi ya wuce na mutum da a wajen Allah. Allah ya kiyaye. Da za ka buge Malam Isa yanzu, ka buge shi kai ka shiga kes kaji. To shi kada mutum nawa ne? Na ban ji ba. Kuyi da yawa. A da nake dan boko da wayo wai da yawa. Shi ba zai ci adadi ba, kana ce ina da yi na to ko yanzu kaji, ko yanzu shi ne mutum ɗaya da ya su take mutum su take mutum su take ka buge. Da ya je samu malami shawa Allah na gabata dukkan wanda zai baki da abin da kake buƙata, ka bar garin da kake koma garin da akwai bayan Allah, ka zo na da su kana bauta wa Allah, ka nemi gafara Allah, Allah zai yafe. Yana tafiya bai kai garin ba, Aka cimma kuma lokacin da zai bar duniya, mala'ikun mutuwa suka taho, ga mala'ikun azaba ga na rahama. Na azaba suka ce to wannan fa namu ne, mutum 99 ya kashe har tare da malam ɗaya. Mala'ikun rahama suka ce a namu ne, ai ya riga ya fito daga gida ne ya tuba, kuma inna malamalu to za ta gaddama. Sai Allah ya ce ku za ku ji ku auna, shin inda ya baro ne ya fi kusa da shi ko inda za shi ne ya fi kusa? Mun yi hadisin da kusan cikin Riyadu Salihina, muka manta ba. Manzo Allah ce a lokacin mutumin ya fi kusa da inda ya baro, ya fi kusa da inda ya laifi, amma Allah sai ce a mazo da wancan garin da za shi baya, mutanen garin ma ba sani ba. Yanzu ka sai a jahun to a maida ta Sokoto. Kuma wanda ya sani ana auna sai gashi ya fi kusa da inda za shi, sauran kiris za ce to aka ga yaron ya nan wannan sauran malakun rahama ku karɓi rasa na gawata Musa. To yanzu zai kashe 100 ya gawata mai na ga kuma ne kashe guda ɗaya. An fashe wannan karatu. Sai Abdullahi Abbas ya ce duk wanda bai taɓa kisa ba, duk wanda bai taɓa yin kisa ba, in ya tambaye ka cewa in na yi kisa akwai tuba, ka ce ba tuba. Eh, ka gaya mai cewa ba gafara. An gane? In ne ka taɓa yi wace malamin mutum ya kashe wani akwai gafara shi a babu, wuta ce har abada. Amma in ya yi, in ya riga ya ɓaro ta, yau ka ce ya ta mala akwai tuba, ka ce akwai tuba. An kaji manyan malamai. Abdullahi Abbas kenan. In bai yi ba ka ce mai akwai gafara sai je yi. Kuma kanin ba ne ba dama niyya yake yi, amma da ya ji ba sauƙi da shi da aljanna ya sallama, an ba shi rarka daga aljanna, ka ba zai ba. Amma ya riga ya yi, ka kore shi kuma sai ƙara banna. Allah ka san mu dace. Sai Allah ce to fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana, waɗannan su ne wanda Allah zai musanya munana ayyukansu da kyawawa. To nan wurin musanya mummuna ake kuma kyakkyawa, sai aka samu sahabbai irin Salman Farisi da tabi'ai irin Sa'id bin Jubair, Hasan al-Basri suka ce abin da ake nufi shine wanda ya tuba ya imani, da yana shirka, kaga sai ya dawo ga menene? Tauhidi. Kaga an musa ya mummuna da kyakkyawa. Da yana zina, yanzu sai ya bari, sai ya auri mata na halal, kaga ya bar mummuna ya dawo menene? Kyakkyawa. An mace wannan? Da yana cin kuɗin haram, yanzu sai ci na halal, kaga ibadullah sayatin hasana. Da ba dan Allah yake ba, zai dinga yi dan Allah. Shi abin da ake nufi kenan. Abu Huraira ce a ba karatun yake ba. Yadda karatun yake shine zunuban da ya yi din ne za a juya su su koma lada. Ake ya kwana. Wannan magana na Abu Huraira kuma fa sai ya fi waɗancan garhiwa da yana da hadisai mutawatirai daga manzon Allah. Imamu Hakim ya rawaito hadisi na Abu Zar al-Ghifari. Imamu Albani ya kwance kwance, ya bincike, ya bincike, dole ba yadda iya sai da ya hasan hadisin. Ce hadisin hasan ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yatamanna aqwamun an yakthuru sayyi'ati yawm al-qiyamah. Wa'ansu mutane za su yi guri a ranar kiyama ina ma ce zanuban suna da yawa duniya. Ranar kiyama za su yi guri a ce kai ina ma zanuban mu sun yi wannan yawa. Sai sahabbai suka ce mahum ya rasulullah, so ayata waɗannan kuma? Sai ce allazina yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana, su ne waɗanda Allah zai sa a mayar da zunubin ya koma lada. To don mu gane karatun ƙarara, sai ga hadisi a Sahihi Muslim. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la'arafu akhiru ahli aljannati dukhulan wa akhir ahli an-nar khurujan min an-nar. Yace ni na san mutumin da shine ƙarshen mai shiga aljanna, an gane, kuma shine ƙarshen mai fitowa daga gidan wuta. Daga shi ba wanda zai ƙara fitowa wuta, an rufe. Kuma daga shi ya shiga aljanna ba mai ƙara shigo aljanna. Ce wane ne ya Rasulullah? Ya ce mutum ne za zo da shugaban Allah. Sai Allah ya ce a ɓoye manyan zunubansa, a zo da ƙanana. Sai a ce bawan Allah, amma amilta kaza fi yawmi kaza wa kaza, Ba kai da kai kaza ba rana kaza da rana kaza? Ce Allah ni ne. A dinga lissa duk ƙananan laifukan yana cewa shi yayi. Ka gama lissafin hankali shi zai tashi shato ƙanana ma an tuno su, ya zai da manya? To sai an gama lissafin ƙananan, sai Allah ce masa inna laka bi kulli sayyi'atin hasana. To kowanne cikin ƙananan zunuban nan an juya masa su koma lada. Sai ce ya rab inna li amalan lam ara hal yau. To Allah ya kuwa san sauran zunubai ma da ba tuno da su ba. A to ya ki bagas an ci zurba mai da su lada. To sai ce to Allah ya kuwa sauran ma ba tuna da su ba, su ma kamata jawo su a mai da su lada. Sahabin da ya rawaito hadithin ya ce fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadhak hatta badat nawajizahu. Sai daga manzo Allah na kirkecewa da dariya har da haƙoran suka bayyana. To a waɗannan sai suka tabbatar a lalle kam Allah fa'alu lima yuridu ne. Da ya ce yubaddilu Allah sayyi'atum hasana, zai iya sa wa zanabban a juyen su koma lada. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Allah ka samu dace. Sai Allah ya ce wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah mai gafara ne mai jin ƙai. Sai Allah ya ce wa man taba, duk wanda ya tuba, wa amila salihan, ya aikata kyakkyawan aiki, fa innahu yatubu ila Allah mataba. Wannan kan ya tuba zuwa ga Allah tuba mai nagarta. A ƙa'idar larabci ba ka cewa man kama fa innahu yaqumu, kamar da aka da nan wannan an ce wa man taba ko fa innahu yatubu ila Allah mataba. A larabci ba ka cewa man kama fa innahu yaqumu. Shi yasa da aka rasa da za da ayan nan zaka samu Abdullahi da Abbas shi to ga wata malam, to wannan fa wurin irin naku ne. To nan ya kai wannan larabci ya ce ai da ya ce fa innahu yatubu ila Allah mataba, ai kun ga mataba masdar ce yayi. Ita ko masdar aka kawo ta, ana kawo ta ne littawkid, domin ƙarfafa zance. Misali a menene a maganar manzanni, rusulan kaka sallallahu alaihi min qablu wa rusulan, sai ce me wa kallama Allah Musa, me taklima kuma masdar ce yayi littawkid. To ne da nan wurin ai man taba, duk wanda ya tuba, wa amila salih, ya aikata aiki nagari, fa innahu yatubu ila Allah mataba, ya fa tuba tuba mai nagarta gaban Allah subhanahu wataala, tuba wanda ba matsala an karɓa. Allah ka samu dace. Wallazina la shahaduna.
والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما.
Allah subhanahu wataala ce wallazina la shahaduna zura, cikin sifofinsu na bayan Allah na ƙwarai yan aljanna, waɗanda ba su halartar ƙarya, ma'ana duk abin da yake ƙarya ne ya saba wa addini, to ba su halarta wurin, ba za ka gansu ba. An fahimci na karatu shine la shahaduna zura, tafsirinsa na farko. Tafsiri na biyu, la shahaduna zura, ba su ba da shaidar zur. Me shaidar zur? Abin da ba a yi ba kashe an yi, ba su wannan. Da yana cikin manyan zunubai. Dukkan kun san hadisin Abu Bakra wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah unabbiukum bi akbar al-kaba'ir al-thalath, bana ba ku labarin manya manyan zunubai mafi ya girma guda uku ba? Ce bala ya rasulullah, eh ya manzo Allah. Shi al-ishraku billah, hal Allah da wani, wa uququl walidain, saba wa iyaye, wa kana muttaki'an fajalasa. Da yana kishin gide ne sai dawo sai zona, sai shi ala wa qawlu zur wa shahadatu zur, ala wa qawlu zur wa shahadatu zur, fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakata. Yace ku saurara, da ba da shaidar zur da faɗin abin da ba a yi ba, Ya dinga maimaita, dinga maimaita, har muka tausa mai muna cewa da ma manzo Allah ya shura mun gane karatun, domin girman shaidar zur. An fashe na karatu? Ƙa'idar shari'a shine kunu qawamina bil qisti shuhada lillah walau menene Awal aha Kaji ku zamanto masu tsayuwa da adalci, ba da shaida dan Allah, ko da in ka ba da shaidar za ta dawo ne ta cika, walau ala anfusikum, ko da shaida za ta cika, zaka dilmai ciki, to bari gaskiya, ko iyaye ma, ko dangi na kusa.
على أنفسهم والدين والأقربين.
So duk mai ba da shaidar zur bai shiga janna cikin sauƙi. Sannan wa idza marru bil lagwi marru kirama, in suka zo suka wuce inda ake yasassar magana ko yasasshen aiki, aikin da ya saba shari'a, to sai su wuce bisa karimci, ba su tsayawa ko ba su kallo, ko gane ba. Ka san wani shi bai samu Allah, amma ana yi sai lana laka shi, to ashe sana da yawa, to kamar ka shiga ciki ba ka kuke yi ba. Mutane za su fito suna rawa kan titi, su fito da 'yan mata, wata za ta iya goya malam Isa daga nan zuwa bakin tasha. Bai subhanallah shi wanda ba ta an da subhanallah, to bai subhanallah ba ka ne ba fa goya ka.
Tashbihin ne.
Wani tashbihin ne me zai bai ba? To ga mani adatu tashbihi ne babu, ko wajen shubhi ko menene kuma sai a fito da su ana gwatsu a kan hanya da sunan son manzo Allah, kuma sai ku za kuna buɗe baki kuna kallo. So ka ban ma da sabon salo, to kuma da kai da su tare wuce. Abdullahi dan Mas'ud ya zo wucewa yanda ake waƙa, maza sai sauri sai wuce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, laqad asba ibn ummi abd yawm kirama. Yace Abdullahi dan Mas'ud ana ce masa ibn ummi abd ko, ya ce ya wayi gari yau mutum mai daraja wajen Allah subhanahu wataala. Don ana waƙa ya sauri wuce. Ta ma kai zai kaza sai ka gama leka ka ce to Allah ne shi kai, eh ada kai ciki. Wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati Allah wa yustahza'u biha hatta yahudu saka ya kaji. Yace mun saka muka cikin alqur'ani, idan kuka ga inda ake wasa da ayoyin Allah, ake isgilanci, kan ku zauna tare da su har sai an wuce wannan. In ba haka ba, innakum idan mithluhum, za ku zama kaman su. Allah kare mu da kariyarsa. Sai Allah ya ce wallazina idza dhukiru bi ayati rabbihim, bayan Allah na ƙwarai sifarsa ta gaba, idan aka tunatar da su, aka yi musu wa'azi da ayoyin Allah mahaliccin su, Allah ya ce, manzon Allah ya ce, lam yakhiru alaiha summan wa umyana, ba su shudewa suna masu kurumcewa da makancewa. An kawo shudewa nan ne ba ana nufin maganar tafiya ba ne ba, ana nufin cewa idan aka tunatar da su da ayan Allah sukan saurara ne. Fa Bashir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ulaika
الذين هداهم الله أولئك هم أولو الألباب.
sagaya. In ji su murhu kai bishara ga bayina na kware, su ne wanda suke sauraron zance su yi mafi kyawu a cikin zancen. Waɗannan su ne wanda Allah shirya da su, kuma waɗannan su ne bayan Allah na kware. To wannan ita ce siffar mu mai daɗi suke ma ce Allah ya ce, annabi ya ce. Amma bari in tambaye ku dan Allah, masallatanmu sallar asuba musamman, da zarar wani ustazu ya tashi bayan sallar zuwa ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kan yi idasa wannan sai kwashe takalminsa sai ina, ko ba kan yi ba, wannan ya kwashe takalminsa sai ina, saboda Allah ba ka yi ba. Kan minti 10 ba ka samu mutum 10 kowa ta yi. To me faru? Ku ne shaidanan ne? Daga ya ce a'udhu billahi minash shaitanir, to kage ne, to kage ki tashi hoto ko kai ne? Kun ba tare da larura, in mutum na da larura kila shi Kano ko za shi Katsina ko zai tafiya, larura ce da shari'a sai bai da wata larura, zai je koma ne ya je yadda duniya ta kwana. To ina ruwanka da yadda ta kwana? An baka tsaron da ne? In baka ji ba zai faru? To wai da ka je da duniya ta kwana da ka je da lahira take shirya ma, wannan shi ma alkhairi.
Ƙara lahira.
Sallah zuba kaɗai ba, har wani sura da yake ba su karatu bayan magariba da an fara sai ka kowa ne. Su malaman da yake akwai imani da sibati sun zo su ta yi. Eh, Allah kara mana imani. Ai abin imani imani ne. Ko ba gane ba? A yi mu da ke imani bai kanan ba. In na zo mu karatu kawai ga ne masan wale wallahi. Billahi lazi ta ta wani. Ya yi ba da iska wani ba. Yanzu mun kyauta fi sabilillahi ba biyan kusisi. Ba biyan kusisi ba. In ba ku zancen da zai samu aljanna ku samu yadda Allah ko kuwa ku banni. To ba na kada ake nema aljanna ba. Ko na kada ake nema? Sun je ne ba ta wani wurin. An fashe wannan karatu? Idan yanzu a ce misali gobe, gobe me?
Monday.
Kai cirma Litinin sabon ranar majuma'a. Yanzu a ce an shirya ƙwallo tsakanin Chelsea da Real Madrid juma mai zuwa a sai da nan Huntuwa. Misali a ce za a fara ƙwallon na 4:30 na la'asar. To ina tabbatar ma da yadda Allah in ka zo bayan sallar juma'a samu wani zama ba. Ko za ka samu? Dan insha Allah yan Katsina za su zo, yan Kano za su zo, Sokoto za su zo, na Huntuwa ma su ce da garinmu ne. Wani ma inda ake sallar juma'a da wuri na Najeriya nan don ya sauri je ya ga Chelsea.
Wani ma ta faɗi kan shi.
Wani ma ba su ko? Yawwa. Zai je ya jira. 4:30 da fara, matan nabi ya daina stadium. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, ana nan yana jira. Don ya ga yadda za a taka wasa. Eh, wasa za a yi. Zai je jira wasa awa 4 yana jiran wasa. To amma kuma sai a zo a ce Allah ya ce Annabi ya ce, kowa sai kama gaban shi. Saboda Allah akwai lissafi ne waɗannan kuwa? To kaje ji bayan Allah na ƙwarai, idza dhukiru bi ayati rabbihim lam yakhiru alaiha menene? Summan wa umyana. To su bayan Allah na ƙwarai ya suke? To in ba haka suke ba sai ka yi sauri, sai ka je Lambali aya ta biyu, tuna mai ta.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Aha. To.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم أولئك هم المؤمنون حقا.
Aha. Yawwa.
لهم درجات عند ربهم ومغفرة.
Me yasa ba kunna mai wuta ba? Ko shi ba kunna mai wuta shi? Ba shi kunna muku wuta ba? Ya dana ku danja. Eh? Ko ya ba da harufan ne ne? Musa ya ba da harufan ne ne? Ai ku yi shuru tun da alƙalin ku ne. Allah ce innamal mu'minuna allazina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum. Mu'minai su ne wanda idan aka ambaci Allah ba suna jin wa'azin kaɗai ba ne ba, zakatansu sai su menene? Su firgita, su tsorata. Wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana. Aka karanta musu ayoyin Allah sai kara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Kuma sun dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce sifar mu'mini. Karanta musu ayoyin Qur'ani na kara musu imani ne. Kai sauri, kai ka je Bara'a ka ba mu ƴan wannan. Ba daga Lamfali sai Bara'a ba? Eh? A Qur'anin ka daga Lamfali sai wace sura? Na'am? O ba Bara'a ba. Ya ce a Qur'ani shi daga Lamfali sai Tauba. Sai ta ce Bara'a nan. To ya sauri mu gani wacce ce ta dace da wannan ayar. Bari baka sata ansa can ƙarshe ƙarshen. To ina Abdulsamad yake? Ba shi da Abdulsamad ba?
Abdullahi.
Ina Abdulsamad yake? Bai nan. To Musa kai taimaka. Nura. Shafin ƙarshe. Na ƙara ba ku sata ansa. Ya wale zina amanu ba ta wuce wa. Wa idza unzila suratun. Eh? A jira tukun. Aka ya take? Ai da ka karanto ta yawa Qur'ani ke da mala. Ya kamo ka yau.
Gyara dai. Yawwa, yanzu su Qur'ani. Wa idza ma unzila suratun nazara ba'dhu ila ba'd. A ba ma wannan ba. Wa idza ma unzila suratun fa minhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu wa hum yastabshirun.
فمنهم
Fa amma alladhina amanu fa zadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Su masu imani da sun ji aya Qur'ani ko sura Qur'ani sai ta ƙara musu imani, suna farin ciki, suna murna, an samu ƙarin ilimi, an samu ƙarin imani. Wanda zai safan mu ne, Allah ka sa da mu ciki. To su kuma yan iska fa, su kuma suna son Qur'ani, su aka karanta a su ba su. Bari ma ka sata an sa kai kuma waye ba Suleiman, je ka suratul Luqman ka ba mu sifan su kuma shaqiyai. In aka karanta musu aya Qur'ani su kuma suke? Alaihim ko alaihi? A dai sun kar ka wuce na mutum sai ka gaya mace kala ba alaihi ko alaihim. Alaihi, aha. Aha, ka anna fi udhunayhi fa bashiru. Kaji su shaqiye, wa idza tutla alai ayatuna, aka karanta mai ayoyin mu, walla mustakbiran, sai juyi bayana da girman kai. Ka anna fi udhunayhi, kai ka ce akwai wani nauyi ne a cikin kunnensa, bai so. Fa bashiru bi azabin, kai masa bishara da azaba mai ne mai radadi. Malam Ibrahim, ita wannan talla kuma ita ma tana da yawa can can ƙasa ƙasa. To tunota wai na malam Abubakar ne a wasiya ya yi daidai, yana kusa yi. Eh, in ba tuno ga malamin kan nan baka tuna ba, shi zai tuna. Wace sura? Amma sura yau to dole sai na baka sana ansa. Zalika fadlullahi yuti man yasha'u. Kai ba baka sura ba. To ga Malam Abubakar can bari taimake ka, tunda duk su ne ai alwasiyatu islam. Aha, eh, eh, wancan ta abin nan ta Luqman. Luqman ta yi wa za su la alai ayatuna wallahi mustakbiran ko ka annabi yasma'a ka annabi fi udunaihi wa qara fa Bashir bi azabin alim. Akwai wata can kasa kasa, ka ce ma ita ce, ka ce ma wannan ne ce ita yawar. So to alƙalai alƙalai Abdul zaka yi ƙoƙari ne. To suratul Ahqaf ya ta ce? Na'am, a ba ita bace ba, amma saura ƙiris jifan yara. A ba ita bace ba. Aha, mai ce? Aha, a ba ita bace ba. Da kyau ɓangaren mu. Wailun li kulli afakin yasma'u ayatul lahi menene thumma yusirru ka'an Fabashiru.
لم يسمعها.
Kaji ya ce kalmar azaba ta tabbata ga duk mai ƙirin ƙarya mai sabon Allah, wanda yana jin ayoyin Allah na karanta mai, amma yusirru mustakbiran, sai tafi yana mai girman kai, ka Allah mai sama'a kamar ma bai ji da ba. To fa bashiru bi azabin alim, kai masa bishara da azaba mai raɗi. Allah kare mu da kare sa. Qur'ani kenan ko? To ai yau insha Allah ko za mu ce lokaci ya san yadda sura. Eh, liman da ladan da waye duk ya kuɗi. Aha, wallazina yaquluna, ka karanta wallazina yaquluna rabbana, su ne wanda suke cewa ya Allah mahalicin mu, hablana min azwajina, kai mana kyauta ka ba mu matayenmu, wa zuriyatina, da zuriyanmu, ka ba mu qurrata ayun, wanda za su faranta mana rai. Waj'alna lil muttaqina imama, ka sanya mu jagora ga tsoron Allah. Ashe cikin Siffin bayan Allah har da addu'a ciki, kuma ba addu'a ka duba wa cikin farkon buɗe siffar ba akwai addu'a, rabbana sirfa anna azaba jahannam inna azaba kana garama. An zo kulliya kuma haka kuma addu'a. Jama'a, duk man hurima du'a faqad hurima. Duk wanda Allah yana shi addu'a wallahi shiga bala'i.
Yanzu bala'in ƙasar nan yanzu me maganin ba?
Addu'a.
In ba addu'a ba to an ba maganin?
Babu.
Babu. To Allah ya ce bayan Allah alƙwarai ya ƙurna suka ce rabbana, ya Allah mahalicin mu, hablana, ka ba mu kyauta. Ka ba mu kyauta me? Kuɗi suke cewa ba su kyauta? A min azwajina. Ashe ka samu mace saliha ma kyauta ce daga Allah. Kuma ba a baka haka nan firi falo, sai ka hada da addu'a. Tun lokacin auren bai ba, ka dinga roƙon Allah ya zaɓin ma. In ba haka ba sai ka ɗauko kara da kiyashi. An mace na karatu? Ko ka ɗauko mai kyan kendir ko mai kyan ɗan maciji. Shi yasa suke addu'a ce Allah ba mu kyauta cikin matayenmu. Kaga a cewa suke azwajina ko matayenmu, domin da hali an so ake ba son kaza kaman malam wane inda hali. Eh, malam waye ni ba a mace sunan kowa ba. Yauwa, wanda ya ga ta daidai da shi zai sa. In dai da hali azwajina, matan nan su kai biyu zuwa uku zuwa huɗu, masha Allah. In ba hali to ka riƙe guda ɗin a can, ya latifu ya arhamar rahimina, ina laihi da babu a garba daɗi. Sanan wa zuriyatina kuma wa zuriyatina, kirayi guda biyu mutawatir daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da zuriyatina bil jam ko zuriyatina bil ifrad. Ya Allah ka ba mu cin zuriyar mu kuma qurrata ayunin, masu faranta mana rai. Menene mace za ta yi, menene ɗa zai yi faranta ma rai? Don mu gane abin da suke nema na wannan. Me wace mace ce mai faranta ma rai, kuma ɗa wanne ne mai faranta ma rai?
إذا نظرت إليها سرتك.
Malai ce za ni zata ilaiha saratka, in ka kalle ta sai ta burge ka. Aha, don ta haɗu?
إذا أمرتها أطاعت.
Eh, a jira, me yasa za ta burge ka? Don ta haɗu?
لأنها ذات الدين.
Don ina za ta din da kyau. Aha.
فإذا أمرتها
A tsatika, in ka ba ta umarni sai ta yi ɗa gare ka. Aha.
وإذا غبت عنها حفظتك في نفسها وما
Eh. In baka nan za ta kiyaye kanta, za ta kare kanta da dukiyarka. Manna sadaka rasulullahi, manna Allah sallallahu alaihi wasallam shi faɗi wannan. An fashe na karatu? To da kuma
أو ولد صالح.
To kaji ya ce awwalun salih. Mun ya kenan. Yaje da kyau na hadisi kenan malami ya ce ji ko awwalun salih ko kuma na nagari. To in za ka hada a taƙaice dai, mace da ɗa masu faranta rai su masu addini, shi ne kawai masu addini. Idan kai mutumin kirki ne, matuka na da addini, kana kallanta kana jin daɗi, haka ne kana kwanciya, don za ta koya wa yaranka addini. Ɗanka na da addini, da ka kalle zaka nake kwanta, masha Allah. Amma ɗanka ya taho da sigari, in zuciyarka ta kai 1000 sai dai me?
Ko da yana sha.
Ɗanka ya ƙi zuwa sallah subahi, sai ƙarfe 8 ka yana wanke fuska. In dai kana da imanin zuciyarka ta kai 1000 za ta yi su masu addini su ne ƙurata ayyunin. Waje anna lil muttaqina imama, Allah ka sanya mu kuma mu zanto jagori ga masu tsoron Allah. Ma'ana ba mu zanto masu tsoron Allah ba, a mu zanto tsoron Allah ma masu jagoranci a ciki. Imam Qurtubi sun tafsirin su ce baka zamantowa imama lil muttaqina sai idan ka zamanto adda'i al muttaqi, mai kira ga addini Allah kuma mai tsoron Allah. To mutane zai dinga koyi da kai. An fahimci wannan karatu? Ka kira su kuma ka ji tsoron Allah sai su koyi da kai. Ko din suka koyi da kai, duk abin da suka kuma Allah baka lada. Allah ka samu dace. To mun ji sifofi guda 11, to me za a ba su?
أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما.
Allah ce ula'ik, waɗannan da aka jero ɗin nan, ka ce ula'ika, mai ula'ika da Hausa? Waɗancan. Dan aiki ne mai martaba ba kuma ke samun shi ba, shi sa ce ma waɗancan sai kai da gaske kenan da ka riske su. Bai ce haula'i ba, ko ce ula'ik. Yace to yujzuna al-ghurfata bima sabaru, za a masu sakayya da benaye. An fahimci na karatu? Benaye za masu sakayya da shi aljanna saboda haƙurin da suka bi Allah. An fahimci na karatu? Ba aljanna kada za masu, a benaye za masu cikin aljanna. Domin Allah ce inna fil jannati ghurafan Yura batinaha min zahiriha. Aljanna akwai benaye, akwai ɗakuna wanda daga waje ba kana ganin ciki, daga ciki kana ganin waje. Su ce ya Rasulullah, wa zai samu wannan garabasan? Ya ce liman al'atabal kalama, ga wanda ke zance mai taushi, ko matarsa zai magana da ita bai mata bala'i, cikin tausasawa da girmamawa ke mata magana, ko kannansa ne, ko ainihin yayyansa ne, ko iyayensa ne. Atabal kalam, zance mai daɗi ke faɗi. An fashe karatu. Wa ta'ama ta'ama, wanda kuma ke ciyar da abinci, na ciyar da abinci. Eh, wa samu wannan wurin ke da shi aljanna, Allah ka sa da mu ciki. Eh, su ciyar da abinci. Wa adama siyam, wanda ke yi wata azumi. Eh, ga Shaban nan zuwa, ya riga ya shirya, watan azumi ne Sha'ban wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ma ya shirya, sai inda ɗan shi ya ƙare. An mace na karatu shine adama siyam. Wa salla bil layl wan nasu niyam, kuma yake sallah da daren da ake bacci. Waɗannan su ne masu samu waɗancan ainihin bene cikin aljanna, Allah ya sa da mu a ciki. Allah ce wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama, a cikin aljannar suna haɗuwa da gaisuwa ta musamman da kuma sallama. Gaisuwa ta musamman da Allah ma gaishe su zai yi, salamun qawlan wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli babin bima sabartum. Allah ya gaida su, mala'iku su gaida su, su ma su gaida juna. Allah ce khalidina fiya, za su da umma cikin aljanna ɗin nan. Hasanat mustaqarra wa muqama, aljanna ta kyau ta zamanto matabbata da kuma wurin zama. Allah ka zauna da mu cikin aljannarka. Aya ƙarshe.
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Qul ya Rasulullah, ka ce musu, ma ya ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Allah mahalicci na ba zai damu da ku ba, ba abin da sha mai da ku, inda ba dan ya turo manzanni su kira ku zuwa ga addinin shi ba. An mace na karatu dalilin halitta ku kenan, ya halicce ku ne dan ya turo ku manzanni su kira ku zuwa ga addinin sa dan ya jarraba ku. Dan shine allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha ayyuhum ahsanu amala. Ina fata fahimci wannan. Wannan ma ya abu bikum rabbi laula du'a'ukum na da fasarori da dama wajen malamai, amma na kawo ma da tafi menene tafi shahara kuma tafi ƙarfi. Ina fata fahimci wannan, cewa Allah da ba zai damu da mu ba in ba da ya halicce mu ba, da ya turo mana manzanni su kira mu ya jarraba mu, wa zai ansa kira, wa bai ansa kira ba. Allah ka samu cikin masu amsa kira din. Ina fata fahimci wannan. Sai Allah ce faqad kadzabtum, gashi kuma ku kafare kun karyata, an jarabe ku da ku jarraba ba, kun karyata. Qur'ani ya zo, manzo Allah zo, kun karyata, ba ku yadda ba. Fa sawfa yakunu lizama, to wutar za ta zama to mai lizanta ku gobe kiyama, ba za ku bari ita ba. Allah kare mu da kare sa. Da zan nake ji a rediyon Faransa, wani ana tambaya wani masanin physics ne ya mutu kwanan nan. Tun yana dan shekara 21 ya samu general paralysis, shi ga baki ɗaya ne ya paralyze jikin shi, amma ya shekara 50 yana bincike a physics. To sai ya shahara a duniya, ake ta labarin shi. Shi ne ake tambayar shi mai ba da tarihin, wai mai babban abin da ya yi ake ji da shi a duniya. Sai aka ce babban bincike da yi duk duniya ake sara mai har yau, ya gano cewa taurari ba a tsaye suke wuri ɗaya ba. Ya gano cewa ba a tsaye suke wuri ɗaya ba, suna zuwa suna ɓoyewa cikin wani hole suke ɓoyewa. Kajiwa ina ji sai Allah mun gode ma. Wai shi abin da zai suna duniya kenan. Wannan mu Qur'ani sama da shekara 1000 ce mana fala uqsimu bil khunnas al jawari menene? Sama da shekara 1000 Qur'ani ya ce mana taurari tafiya suke suna boyewa, amma kaji wai shi yanzu duniya ya suna wai ya gano taurari na boyewa ne. Dan Allah ka ji malam, wai shine duniya ake ta labarin shi, ai ya bincike ba taɓa yin binciken ba kafirai. Qur'ani ya ce mana jawarin kunnas, masu tafiya suna boyewa, ba magana taurari yake ba. To kaga wannan ayar tana ƙara tabbatar da manzancin manzon Allah. Don da farko ya ce tabarakal ladhi nazzala furqana ala abdihi go, to dan ya nuna ma cewa eh lalle shi din ne, sai ce kul, ce musu. Kaga ne karatun Dan ya tabbatar ma da abin da ya faɗi a farkon aya cewa shi ke so kan bai da karatun, sai ce to yanzu ka ce musu kaza don su tabbatar cewa ni ke aiko ka. To za mu zana insha Allah ta'ala. Idan Allah kai mu sati mai zuwa za mu shiga suratul shu'ara, sura mawaƙa ko ba ta bace ba?
Ita ce.
A shayar ba mai waƙa ba, shu'ara mawaƙa. Eh, duk zaka ji sun yadda za su kwashe. Allah ya sa mu dace. Za a kira sallah sai mu amsa tambayoyi. Kada ya manta ba karatu ranar Talata, Allah ya kai mu, mun faɗi wannan ba karatu Talata. A taimake ni da addu'a game da kwanan kwance da nake yi. Ina akwai addu'a da zan dinga yi, a taimaka a bani. To Allah ya baka lafiya, Allah ya warka, kuma Allah ya tsayar. Ka samu ruwan Zamzam da karanta wa kullu amrin mustaqar a ciki da kuma li kulli naba'in mustaqar. Duk ya suratul an'am da kuma suratul menene, suratul qamar. Kan karanta a ciki kana sha da Allah sai ga Allah ya sa abin ya ba insha Allah. Malam, muna neman gudunmawa addu'a, za mu fara jarabawa ranar Talata, kuma mutum 40 ake so a ɗauka. A ɗauka ne kuma me? To Allah ya sa ina cikin 40 nan. To muna fatan Allah ya sa a dace, kuma Allah ya tabbatar da ainihin alkhairinsa. Allah ya tsara dama duk duniya jarabawa ce ai, dukkan mu Allah ya sa mu ci jarabawa. Wannan mai cin
Wannan ce ina neman addu'a akan bala'in da ya same ni na fitar da maniyyi da hannuna. Na yi na yi in bari na kasa. Idan kuma akwai wata addu'a, taimaka mini da ita.
Wannan ya sha taimake shi, bala'i ne ya fara mai na istimna'i, fitar da mani da hannunsa, yayi yayi ya bari ya kasa. To ka yaƙi shaidan, ka yaƙi zuciyarka, kuma abin da za ka samu ba ka haɗa shi da me ba ka so. An fahimci na karatu wannan shine yafi dan abu ne da ka tafaki cewa haramun ne, ma haramun ne kuma yana da illa ma ga gare ka, dan yana rage mutum ƙarfin gabansa. Ina ta fahimci wannan. Kana ta wannan yanzu ka samu dama ka zo ka aure, kuma an samu matsala kuma, to ka gani ina fa ni ba rai kuma ka zo ka aure kuma ba ka iya hasala komai. Kaga sai kuma ka ta yawon neman su Malam Isa da musamman Allah Abubakar. To Allah ko wata addu'a kuma akwai addu'a ne? Malam Abubakar, akwai addu'ar kuma wallahi akwai aya, akwai ayar. Eh, alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Ah, wannan sai ladabtu ma ke badawa. Eh, mala a cikin Isra'i da Miraji, wai gaske ne manzo Allah ya ga Allah da idansa? Aisha ta ce man hadathaka anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'a rabbahu faqad menene azama ala Allah firya. Duk wanda ya ce ma manzo Allah ya ga Allah to ya yi ƙarya. Manzo Allah bai ga Allah ba. Kuma shi da kansa hadisi sahihi aka tambaye shi ce a haske na gani. An mace na karatu to ma ya gashi kai me naka ko kuma ko da miji tabbata to ya gashi din, to kai me ka samu? To kai ko ya gashi ko bai gashi ba, cikin halitta Allah ne ba irin shi, kuma shi dan aljanna ne, kai kuma ba kaga akwai aiki. So kuma wannan kuma masu ba lafiya. Idan aka yi ma yarinya budurwa auren da ba ta son mijin, amma dai tsoron uban, sai ta yi haƙuri haka nan, to mala akwai haƙƙi? A haƙƙi ka sai ma an ji lahira, haƙƙi sosai kuwa, dan an ci amanarta, an ci mutuncinta, kuma tsakanin uwa da ɗa ma akwai hisabi, balle uba da ɗa. So wannan sai an je lahira, sai dan ta yaye, dan haƙuri da man yaye haƙuri da kana yi haƙura da abu don ba yadda za ka yi, to wannan ba in an je lahira sai an sha kwari, kuma kana haƙuri tare da yafewa. So in ta yafe kuma wannan shi ke hakinta ne, sai Allah ma ya yafe, Allah ya sauwaƙe. Kuma kai ba sarkin mahaukata ba ne wa kai, a kwance kwance maka ma yarinya ba ta son ka, ka ga ya nuna baka da hankali wallahi. To wai tana son ka din malai isa ka kare saboda Allah tana son ka ma fa shi zawa baki ana hurawa, kuma ji take mata gura ka wallahi dan son take ma, amma da yake zaman yau da kullum sai a hankali.
Gaskiya ne.
Wata ran sai ga an yi sama. To bale kuma ta son ka. In Allah ya da kan wata mata sa addini sai ta banka ma shiga bera, wallahi ba ta ci ka ci ka mike ta wuce shike. Eh, sai ma ka tafi wani kuma kai kashe kanka. Allah ya sauke. Wannan tambaya ce wa da shi.
Allah ya ƙara ma malam daraja da lafiya. Dan Allah ina da tambaya. Dan Allah malam, ya sunan sahabin da manzon Allah ya
Ya tura ya karatu yau da na gane matan ba. To wai shi wannan tambaya ke da Allah, sunan sahabin da aka sa ya koyo yaren Yahudawa. Wani sahabi ne jama'a? Zaid bin wa? Ba bin Haritha ba? Na'am. An zai da akwai Zaid bin Haritha ko? Akwai Zaid bin Thabit, wanne ne cikin su? Bin Thabit ne? Duk yi tafaki akan wannan? Malai saka maka yadda haka ne?
In ka da na yadda.
Yake malamin boko ne. Wai na yadda ya yadda. Wala ya dan boko kai ba dan boko. Dan boko akwai matsala ga wala. Eh, wai na yadda ya yadda, wato ban yadda ba. To na yadda. Kuma da Allah ya sunan wannan wanda ya fi tsaya a masallaci, a masallacin manzon Allah. Sahabin da ya fi fitsari a masallacin manzon Allah ba faɗi sunan shi ba. Domin sahabbai ba yan tonin sirri ba ne ba. Duk inda wani abu ya wani abu wanda ba na yabo ba, ba a faɗi yayi. Ka taɓa ta mai suna. Ka mu na karatu so ba lai su faɗi ba. To kuma kai yanzu ka san sunan shi, to kai ma fa za ka masallaci. Allah ya gawata mana zarban mu.
Akwai wata baiwa Allah da ke fama da aljanu sosai, ta ce a sa ta cikin wanda tana da ciki, ita ƙirgarta ya kai wata 8, amma ta je asibiti an ce wata 2 ne ciki.
Wata 2?
Sai su an
To Allah sauke. An ce akwai wata baiwa Allah tana fama da aljanu sosai da gaske. Ta tabbatar tana ciki wata 8, ta tabbatar. Amma an ja scan an ce wata 2 ne. Wannan kuma wajen aljanu ya ƙaramin aiki ne wannan. Aljanu ba a ƙaramin aiki ne wannan mala. To muna fata Allah ba ta lafiya, Allah ya raba ta da su. Ba ita kaɗai ba, duk masu aljanu Allah raba ta, Allah raba su da su. Kuma za ku sha mamaki, aljanu fa yanzu maza suna da aljanu ba. Ko mu sani ba. Da an mata ne, har yanzu ma kun ba za da masu aljanu. Da ya ga mutum yana taune haka haka, to ko da ya ce mutum wai mazari ne ba san gaban shi ba, sawun mene ne keke ne. To duk da kajin wannan wanda duk aka yi nan shi sai nan, to aljanu ne ke gare shi. Da kun ji kun barkiya za su magana. Suna nan da yawa malam, mutane sun da azu mutane cikin unguwa da gidaje ba sun da aljanu ba, mazaje ne. Eh, sai mutum bai da kan gado, matan ma shayi su suke ce kai wa yanzu ya zai yake zaki banki, to a jami'ar ruƙuya gani aka fa aljanu. To Allah ya sauke, Allah shirya da mu shi na addini, Allah nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iyawa Allah ka iya mana, abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga dukkan sharri da dukkan bala'i da dukkan masifa da dukkan asara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.